Ku yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV tare da ni Binti Umar.
Assalamu alaikum jikar Yadikko kashi na 9. Uban gayyar kuwa tamkar ya taka kan jinjiri don murna da farin ciki. Biki ya rage sauran sati 2 kuma har wannan lokacin Madan Abule bata san da maganar ba. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Asabar kuma a yau ne ranar da Abule za ta tare gidan mijinta Faiz. Tun tariyar saura kwana 5. Mon ta zaunar da ita ta gaya mata halin da ake ciki. Mon jira take ta ga ta fara kuka da turjiyar bata so, amma Abule ta bata mamaki. Domin kuwa ihu ta dinga yi da tsalle-tsalle tana kiran ita ma ta girma za a mata aure. Ai kuwa sun ga iyayi. Dan abu kaɗan sai ta ce wa Afnan, tashi ki yi mun kaza. Idan ta yi magana sai ta ce ai ni yayarki ce tunda ina auren yayanki. Ko ba haka ba ya Dikko? Ƙwarai da gaske Abulle na. Ansar da ya Dikko ke bata kenan cikin farin cikin ganin yanda ta kwantar da hankalinta, hakan ba ƙaramin daɗi ya ma ya Dikko ba. Dama tashin hankalinta ɗaya ne kar Abulle ta ƙi yarda da auren, da bata sanya za ta yi ba. Yanzu kuwa da ta amince da auren ji take a zuciyarta. Ko yanzu Allah ya ɗauki ranta ba ta da wani sauran buri a duniya. Shi kansa uban gayyar ya yi matuƙar farin ciki yanda Abule ta karɓi aurensa sosai ba kaɗan ba. Dole ta sa ya rage shiga fat ɗin Momi. Domin kuwa yana shiga take tasa sa a gaba, tana gaya wa ƙawayenta na ƙauye da suka zo tare da Hansai a yi biki da su, ga mijinta nan kyakkyawa. Haka za ka ga idan ya fita su shige ɗaki su yi ta yin kuskus. Komai da ya danganci kayan ɗaki Daɗi ne ya mata. Masha Allah, lokacin da aka gama gyaran gidansu da ke Aliero Kwatas, ya yi masifar kyau da ƙayatuwa tamkar gidan shugaban ƙasa. Naira ta yi kuka sosai a gidan. Gidan sama da ƙasa ne, sama ɗakuna 4 da manyan faluka 2 na alfarma, ƙasan kuwa ɗaki 2 ne, shi ma da tamfatsatsun faluka 2. Kayan ɗakin sun kasance kalar fari da sirkin zaiba. Ga wasu kyawawan shuke-shuke da aka ƙayata tsakar gidan da su. Gurin da aka tanadar domin ajiye motoci kuwa tsaf zai lashe mota sama da 10 har ma ya yi saura. Tsayawa kwatanta kyau da tsaruwar gidan ɓata lokaci, kawai ku kwatanta gidan a ranku. Yamma da misalin ƙarfe 5 aka gabatar da ƙasaitacciyar walima wacce Malama Juriya ta jagoranta. Ita amaryar da aka yi walimar domin ita, kwantar da kanta ta yi jikin angonta ta shari bacci har aka gama bacci take. Aiko 'yan biki suka yi ta surutai, musamman yadda suka ganta ƙarama ango masha Allah. Misalin ƙarfe 9 sanye take da wani rantsatsen leshi fari, ya ji duwatsu sai faman walwali da ɗaukar ido yake. Wuya da hannayenta shaƙe da zinari mai matuƙar daraja. Mon da Daɗi da Dada da duk wanda ke da haƙƙi a kanta suke mata huɗuba akan ta bi mijinta. Aure ɗan haƙuri ne. Tun tana jin sa tana amsawa da to har ta gaji. Gashi yunwa take ji. Tun safiya Dikko ke lallashinta akan ta ci abinci ta ƙi. A cewarta ba za ta ci komai ba sai an kai ta ta ci kazar amarci. Lokacin da ta gaya wa Dikko maganar, haɓa ya Dikko ta riƙe ta shiga salati da salallami. Har kiran Faiz ta yi a wayar Afanan, wai idan zai saya mata kazar amarci ya siyi babba, dan yunwa take ji ba za ta ci komai ba. Lokacin da ta yi maganar wayar na hannun Taufik, dan Faiz na shirin zuwa shagalin da abokansa suka shirya masa a Shagalinku Hotel. Aiko tana yanke kiran Taufik ya dinga dariya da wani abokinsu Dr. Munka'il na taya sa. Nan dai suka shiga yi masa shaƙiyanci irin na abokai. Shi dai bai tanka su ba, sai ma murmushi da yake saki sa'i da lokaci. Ganin sun ƙi gama surutun nasu a cewar ta, sai ta leƙo idanunta ta jikin farin mayafin da Mon ta saka mata. Agogo ta kalla ƙarfe 9:40. Tura baki ta ta kalli Yadiko da ke kusa da ita, tana share hawayen rabuwa da Abullan. Yadiko ki ce su kai ni gidana haka nan dare na yi. Ta yi maganar ko a jikinta, duk da yadda ta ga Yadiko na kallon ta fuskar ta ɗauke da mamakin maganar ta. Girgiza kai da ya yi, ya kalli Daɗi suka yi murmushi don sun ji abin da ta ce. To tashi da kaina zan kai ki gidan naki mamana. Daɗi ya maganar cikin zolaya. Aiko a mamakin su, tashi ta tana sake gyara mayafinta. Kowacce amarya ranar da za ta yi balaguro daga gidan iyayenta zuwa gidan mijinta tana yin kukan rabuwa da iyaye, amma ban da jikar Yadikko. Domin kuwa har suka isa gidan babu ko alamar damuwa a fuskar ta balle ta yi kuka. Sai ma kallon gidan take yi baki har kunne, suna yaba gidan ita da ƙawayenta su Hauwa. Da aka ce su bari sai da safe a kai su gidan, ta ce a'a a bari su zo ai kuɗin sayan baki mijinta zai ba su. Ai ko Yadikko da ke share hawayen rabuwa da jikarta ta goya mata baya. Dole haka aka zo da su. Daɗi da man mota ɗaya, ita da ƙawayenta da Afnan mota ɗaya. Lokacin da za ta shiga mom ta bada umarni ta shiga da ƙafar dama. Faɗa sosai mun da Daɗi suka sake mata, sannan suka tafi tare da su Hauwa da sai da Daɗi ya fanshi ango.
Ya ba su 10,000 na siyan baki. Kallon hanshaƙin ɗakin ta take, duk nata ne, tana jin daɗi a ranta. Ƙarfe 10:30 su Tofik suka yi wa ango rakiya. Suna ƙoƙarin shiga falo ya tokare bakin ƙofa yana miƙa wa Tofik hannu. Cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Babu ƙaton da zai gane min mata, ba ni kazar amarcin mu." Aiko suka dinga dariya suna masa shaƙiyanci. Daga ƙarshe suka yi masa fatan alkhairi da addu'ar samun zuri'a mai albarka suka tafi. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin. A maimakon ta ansa sallamar sai ta tura masa baki tana kallon sa. Ganin yadda farar shaddar jikinsa ta yi bala'in karɓar farar fatarsa. Murmushi yana kallon ta cike da so da ƙauna. Cikin lallashi ya dinga bi da ita ta yi wanka suka yi sallar godiya. Da kansa ya ciyar da ita kazar har sai da ta ce ta ƙoshi. Sannan shi ma ya ci suka kwanta bayan ya gama lallashinta. Dan cewa ta yi ba za ta kwana da namiji ba, sai da ta basa dariya. A haka dai ya lallaɓa suka kwanta. A ransa yana mamakin yadda ko kaɗan baya iya tsawatar mata yanzu. To sai mu ce asuba ta gari ango da amarya. Washe gari shi ya fara tashi ya yi sallah sannan ya tashe ta ita ma ta yi. Kwanciya suka sake yi, ba su suka tashi ba sai ƙarfe 10 kiran mon ya tashe su. Ta aiko mai aikin ta ta kawo musu abinci ba su buɗe ƙofa ba. Wanka ya shiga ya haɗa mata nata ruwan ya fito. Dan ya san rigimar ta ba za ta bari su yi wankan tare ba. Kamar dai daren jiya, da kansa ya ciyar da ita abincin da mon ta aiko musu. Ƙarfe 12 gidan ya fara cika da 'yan uwa sun zo yinin amarya. Don haka ya shirya ya fita domin sallama da abokanansa da suka zo daga wani gari har ma da wa'anda ba a ƙasar suke ba. Bikin ne ya kawo su. Su Hauwa sun zo suka mata sallama za su koma ɗakin gari. Hansai ma ta zo a wannan karon ta cire kunyar 'yar fari ta mata faɗa sosai. Ta kuma gaya mata dabarun zaman aure. Duk da ba komai take fahimta ba. Bai dawo gidan ba sai da yamma lis ya same ta ita da Afnan suna cin abinci. Yaya sannu da zuwa, yauwa. Ya amsa wa Afnan fuskarsa a sake ba kamar yadda zaka gansa fuskarsa tamkar an masa mutuwa ba. Kallonta ya ganin ta ƙi kula sa sai ma ci gaba da cin abincin take. Hello, ka iso? To gani nan fitowa. Afnan ta yi maganar tana tashi tsaye. Cewa fa kika yi kwana zaki yi. Ta ƙara maganar tana tsare Afnan da kallo. Ai gobe zan dawo, mun ke kira na. Jinjina kai ta yi ba tare da ta sake magana ba. Salama ta musu ta tafi, baba direba ya mai da ita gida. Zama ya saka hannu suka ci abincin tare. Ganin ta ƙi kula sa sai saka hannu ya mata ɗaukar jarirai. Tafiya ya fara yi da ita. Ni dai Hamma ka sauke ni. Ta yi maganar cikin shagwaɓa tana ciccilla ƙafa. Ni dai in wanka za mu yi. Ya yi maganar yana kwaikwayon muryarta. Wayyo Allah ya dukkota ni dai a'a don Allah ka ji Hamma na. Ta yi maganar tana ƙoƙarin sauka jikinsa. Fuskarsa ɗauke da annuri yake kallonta. Duk ƙoƙarin saukar da take a jikinsa kasawa ta yi. Kamar yadda ya ce, bai saurara mata ba sai da suka yi wankan tare. Ai kuwa har dare ta ƙi yarda su haɗa ido wai ita kunya. Idan ya so zolayar ta sai ya ce, "O su jikar ya Dikko, an girma tun da an fara ƙirgan dangi." Idan ya ce haka ji take tamkar ƙasa ta tsage ta shiga. Haka dai rayuwa ta ci gaba da garawa. Kullum tare suke kwana, da safe su yi wanka tare. Tun tana nonnoƙewa har ta saki jikinta da shi. Duk bayan kwana 2, Ya Dikko na zuwa gidan wani lokacin idan rigimar Abule ta tashi nan take kwana. Abin da Faiz baya so kenan, dan zaman nan da suka yi ya saba da jikinta a kusa da shi. Duk kuwa ranar da Ya Dikko za ta kwana a gidan, ƙememe za ta yi ta barsa ta kwana da Ya Dikko. Yanzu kimanin watanni 3 da tariyarsu, kuma har wannan lokacin babu abin da ya shiga tsakaninsu na auratayya. Farko tunani yake ya barta zuwa ta cika shekara 20, amma kwanan nan ya sauya ra'ayi, musamman da suke wanka tare yana ganin komai a fili. Ba laifi, yanzu dukiyar Fulani sun ciko daidai misali. Da kansa yake kai ta school idan an tashi su dawo tare da Afnan. Da yamma idan ya fito kamfani ya biya gida ya ɗauko ta. Ba ta da matsala da gyaran gida, domin kuwa man ta ɗauko mata wadatattun ma'aikata. Mata da aƙalla za su yi shekara 40 ko fin haka. Sai dai duk da ƙananan shekarunta, ita ke gyara ɗakin mijinta ba ta bari kowa ya shiga. Abinci ma takan yi ƙoƙarin yi masa duk da yana daurewa yana ci don gudun ɓacin ranta. Har hannunta ya saba, tare da taimakon Inna Luba ɗaya daga cikin masu yi mata hidima. Yau ta kama Asabar babu wanda ya fita cikinsu kasancewar ranar hutu ce. Zaune yake kan kujera mai cin mutum uku, ita kuma tana kwance ta yi matashin kai da kafaɗarsa. Jin kaifin idanunta a kansa ya saka ya ajiye wayar na kallonta. Menene? Ya yi maganar yana shafa gefen fuskarta. Yau ba za mu je gida ba? Ta ƙara maganar tana tura masa baki. Zama za mu yi a gidanmu. Ki mun daddaɗan girkin nan naki ba za mu je ko ina ba. Ya ƙara maganar yana sumbatar kuncenta. Murmushin jin daɗi ta tana amsawa da to, tana matuƙar jin daɗi idan ta yi wani abu ya yaba ko yaya ne. Tsokaci gare ku ‘yan uwa maza, ko yaya ne idan matanku suka yi abu don su burge ku, don Allah ku dinga yabawa abun ko da ba yawa. Hakan na matuƙar ƙara zaman lafiya da danƙon soyayya. Kamar dai yadda ya ce, a gida suka zauna ya biye mata suna ta wasa abunsu. Daga ƙarshe dai, Salon wasar ya sauya da wayo da daɗin baki ya karɓi haƙƙinsa. Aiko ta sha kuka kamar ba gobe. Da yake ya san halin kayansa, ya lallashi abarsa suka ci gaba da rayuwarsu. Zama suke cikin so da ƙaunar junansu. Sanin kanku ne zaman aure ɗan haƙuri ne, amma yana ƙoƙarin faranta mata. Ita ma tana ƙoƙarin kiyaye ɓacin ransa sosai. Kwanci tashi asarar mai rai bayan shekaru 7. Abi, nawa ne, ka ce ta bani kayana. A'a, nawa ne Abi. Yarinyar 'yar kimanin shekaru 5 ta yi maganar cikin 'yar ƙaramar muryarta da shagwaɓa ta gama ratsawa. Ya isa Sidira, ba yayanki ba ne? Tura baki ta yi kamar an ce ta ɗaga idanunta ta ga yana mata gwalo. Tas kake ji ta yi tsalle ta kwaɗa masa mari. Kafin su ankare ta haye ruwan cikinsa tana kai masa duka. Saurin ɗauke ta yi maimakon ta nutsu sai ta shiga tsutsula ƙafa a dole sai ta sauko. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ke Sudura, muguntar nan ta ubanki babu abin da kika bari idan ba ɗiba albarka ba yayanki kike duka. Ki canza hali ato. Ya duk da ke tafiya a hankali saboda jikin tsufa ke yin maganar. Tashi tashi ka ji ƙaramin mai gida. Ta ƙara magana tana ƙoƙarin tashin yaron da Sidira ta mara. A'a fa, idan za a faɗi gaskiya ai Sidira jikar ya duku ta gada. A fanan da ke tafiya da ƙyar sakamakon tirtsatsen cikin ta haihuwa yau ko gobe ta yi maganar. Fici-fici ya duka ta yi da idanu amma ta kasa bakin magana. Don ko ita kanta neman magana ne, ta san cewa Sidira ba ubanta ta gado ba. Amma tun tashin yarinyar halayen abulle ne na yarinta ke bayyana a tare da ita. Shi dai Faiz bai ce komai ba, sai ma sallama da yawa Mon da Daɗi da ke zaune suna dariyar rigimar jikokin nasu. To ni dai ba zan kula ki ba, mutum ya sha ruwa ko yanzu mun gode. Au, fatan mutuwa kake mun? To ban tashi ba don ubanka Mamman, gashi nan sai na ga auren Sudura. Ni suna na Sidira. Ta yi maganar tana tura baki. Dariya suka yi baki ɗaya. Yaya ka ban mun mai sunan Daɗi tun da gobe ba school. Oke babana zaka zauna gurin momi ko? Ɗaga kai yana sake lafewa jikin ya Dukku. Yaron ko kaɗan baya da hayaniya ba kamar Sidira da ta gado rigimar abulle har ma ta sofinta. Bye bye ta shiga yi wa Sumon har suka fita falon. Ko da ya isa ƙerarren gidansu Sidira ta yi bacci. Ɗakin ta ya kwantar da ita sannan ya ƙarasa nasu ɗakin. Tsaye ya ganta a gaban miro tana ƙoƙarin ɗaura kallabi. Hannunsa ya zagayo ƙugunta da shi suna kallon juna ta jikin madubin. Sannu da zuwa Hammana. Ta yi magana tana sakar masa murmushi. Lunshe kyawawan idanunsa masu cike da ƙaunar ta yayi ba tare da ya ce komai ba. Kai kaɗai ka dawo? No, ni da kwafi ɗinki. Tura baki ta yi jin abin da ya ce. Ita ma da kanta da ta haifi Sidira haƙuri take da ita. Yariyar ba ta jin magana ko kaɗan. Ni a'a gaskiya. Ta yi maganar cikin shagwaɓa. Ni eh gaskiya. Shi ma ya kwaikwayi maganar ta. Dukan wasa ta kai masa ya goce yana dariya. Zagaye ɗakin suka fara kamar wasu ƙananan yara. Sai da ta gaji ya bari ta kama sa. Tana ƙoƙarin dukan sai ɗaga ta sama yana hajijiya da ita suka shiga dariya. A nan na kawo ƙarshen labarin Jikar Ya Dikko. Kuskuren da muka yi a cikinsa Allah ya yafe mana, abinda kuma muka yi daidai Allah ya amfanar da mu.